Sunana Hauwa Suleiman, wacce aka fi sani da Jidda Washa. A yau muna ɗauke da wani sabon al'amari ne akan matasa, ko in ce 'yan ƙasa, akan idan sun tsinci kuɗi ko in ta tsinci kuɗi ₦100,000 a zamanin nan na yanzu, shin za ta iya yin cikiya ta mayarwa da mai shi? Ku kasance Izzata Hausa TV. Hajiya, na ce idan kika tsinci ₦100,000, shin za ki yi tambaya?
Gaskiya ba zan yi tambaya ba.
Me dalili?
Gaskiya zamanin yanzu kam, gaskiya kai ba zan iya bayarwa ba.
To ai kuma ba naki ba ne ba.
Ina da buƙatar sa ai.
To amma ai ba naki ba ne ba.
To dai kai ba zan bayar ba.
Bawan Allah, a yanzu idan ka tsinci ₦100,000, za ka iya yin cikiya ka nemi mai shi ka bashi?
Sai kuwa, idan na tsinci ₦100,000 zan iya cigiya in nemi masu shi in bashi kayan shi, domin idan na ci ba haƙƙina ba ne.
To amma me dalilin ka na faɗin haka?
Dalili na, idan ka tsinci kuɗin wani, kaga ya faɗi, baka sani ba cewar ka ɗauka kai ma ba naka ba ne. Idan ka je ka cire lahira za ka bashi kuɗin shi.
To amma idan ka yi la'akari da zamanin nan na yanzu, komai ya sauya. Shin da gasken kake za ka iya ciki har ka ba mai shi?
To ina tabbatar maki, lokacin Shagari na taɓa tsintar kuɗi, lokacin ba ₦50 ba, 20 ita ce manyan kuɗi. Na tsinci ₦40,000, sai da na ajiye su yadda suka shekara guda kyam a gidana ina cikin mai shi, ban same shi ba.
So idan muka yi la'akari da waɗancan shekarun da na yanzu, shin a yanzu kuɗin zai iya kaiwa kimanin naira nawa?
Eh, kuɗi irin na wannan lokaci, na lokacin Shagari zuwa yanzu, ai akalla za su kai kusan miliyan 40.
Yanzu a lokacin da na yanzu, idan kika tsinci ₦100,000, shin za ki yi tambaya?
Eh, zan yi tambaya.
Me dalilin da yasa ki tambaya?
Saboda ba haƙƙina ba ne. Zan yi tambaya mai shi, idan ya ji sai zo ya karɓi abin shi.
Eh to gaskiya ne, da yake kun san duniya akwai masu gaskiya, akwai marasa gaskiya. Duk da halin da ake ciki, ta ce za ta yi tambaya.
Gaskiya muna ɗaya daga cikin masu gaskiya.
A matsayinka na ɗan ƙasar nan, kuma ka san yanayin da hali yake ciki, shin idan ka tsinci ₦100,000 za ka yi cikiya?
Eh to, idan na tsinci 100,000 a matsayina na ɗan Najeriya wanda na san me yau take da gobe, magana ta Allah ba zan mayar ba.
To me dalilin ka na ba za ka mayar ba?
Saboda ba ni da shi.
To amma ai ba naka ba ne ba ko?
Na sani, amma ai biki da aka ce a yanayin ƙasar yadda take ciki ba, ko ta abokina ce zama na tafiya yayar zan tura in taki. What? Allah.
To amma bisa la'akari da yadda addini ya zo ya ce in ka tsinci kuɗi ya kamata a ce kai cikiya, to kai kawai dai ba za ka mayar ba?
Na fa gaya miki, yanzu a wannan lokacin ana matsi ne, ba a ma zancen wai in addini addini, yanzu ba wannan zance ake ba, ni akan kuɗi ne. Ko ki Allah da ke min tambayar nan kika yar zan taki.
A matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya, diba da hali yadda yake ciki, shin idan ka tsinci ₦100,000 za ka yi cikiya?
Dubu nawa?
100,000.
Ai ba 100,000 ba, ko 20,000 yanzu na ɗauka ba zan yi cikiya ba.
To me dalili?
Saboda yanayin rayuwa ke kan kike ce, saboda yanayin gari, wallahi tallahi ba zan yi cikiya ba.
To amma ai ba naka ba ne ba.
Wala abu ne mun je can warware, amma dai tunda ni na tsinta.
Idan ka tsinci ₦100,000 a cikin wannan halin da muke ciki, shin za ka yi cikiya?
Insha Allah, saboda ita a rayuwa da kika sani, kada ka yi lissafi don Allah ya sa ka ci wani karni dan ka tsinci abu ka ce ba za ka yi cigiya ka biya mai shi ba, ko ba ka wani al'amari ne na Ubangiji. Allah shi yake sa wa mutum tawassali, gane ko? Shine biya. Idan haka idan ka tsinta ka yi cigiya iya adadin da Allah ya ce, ko ba ka ba? Idan ka ga baka samu ba, to shine wannan za ka iya lissafi ya za ka yi, ko ba ka ba ne? Shine bayani.
To amma idan muka yi duba da la'akari da wannan zamani yadda komai ya taɓarɓare ya sauya, anya ko wannan sauyin da kake cewa za ka yi cikiya, shin haka ne har cikin zuciyarka za ka iya yin cikiya?
Insha Allahu, ai shi abu komai da kika sani a cikin zuciya yake, ko ba ka ba ne? Saboda an ce ai Allah da zuciya yake amfani ba da baɗini ba, ko ba haka ba ne?
Shin idan ka tsinci ₦100,000 za ka yi cikiya ka mayarwa da mai shi?
Gaskiya ina da wannan burin, amma kuma Allah da ikonsa ban taɓa tsintar ₦1,000 ba. Amma 1,000, amma ban san yanayin zan fuskanci kaina ba, sai na ga na tsinci wannan kuɗi zan san ni waye ne. Ni yanzu ba zan iya tabbatarwa ko zan iya bawa ko ba zan iya bayarwa ba, amma yanda nake tunani zan iya bawa, amma ba na tabbacin haka.
A taƙaice dai a tsakiya kake.
Kai dai ba za ka iya ba da ba, ko kuma baka ce ba za ka ba da ba?
Tabbatar ba, saboda ban taɓa tsinta naira 1000.
To amma idan muka yi la'akari, ai ba kuɗin ka ba ne ba, kuma diba da addinin Musulunci ai ya ce in kai tsinta ya kamata a ce ka yi bincike har ka nemi shi ka bashi.
Ne a ƙa'ida ai kuɗi ma in ka tsince su dole sai sun shekara a wurinka kana cigiya. Idan ka samu mai su ka ba, idan kuma baka samu ba, ko kai sadaka da su ko ka cinye, amma a ƙa'ida sai ka shekara guda.
To yanzu tunda ka ce mutum in yayi shekara ɗaya, shin kai zaka iya shekara ɗayan nan kafin ka taɓa?
To ina ganin zan iya yi, zan iya bakin ƙoƙari na, saboda a rayuwa ba na buƙatar in ci haƙƙin wani, sai dai abu na ci ne akan ban sani ba.
To amma ban da abin kaji ne an ce ai kai sadaka in ya kai shekara ɗaya in ba a sami mai shi ba, kuma ka ce a cinye, ni kuma ban taɓa ji an faɗa ba.
To ni a tunanina haka ne, idan yayi shekara kana cigiya, malami na ya gaya mu daidai ne haka, saboda ka shekara amma a ƙa'ida kana cigiya, in ka same ta, in baka samu ba haka kuɗi ya zama duk yadda hanyar da kake so zaka ci.
Kamar yadda kake matashi a wannan lokaci, diba da yadda abubuwa ya zama sai a hankali a ƙasar nan tamu, shin idan ka tsinci naira 100,000 za ka iya tambaya kai ciki ka mayarwa da mai shi?
Eh to, idan na tsinci 100,000, har ga Allah in ba taɓa kawo bace ko kuturu haka, gaskiya ba zan yi maidawa ba.
To me dalilin da yasa ba za ka mayar ba?
Me dalilin ne yasa ba zan mayar ba? Ni ma yanzu idan na tsinta in na jefar ba za a ban ba, saboda ko naira 10 ka jefar yanzu a wannan zamanin aka ɗauka ba za a baka ba.
A'a, kar ka yanke wannan hukunci, saboda ainihin Allah ba sa karewa, amma dai ai addini ya ce in ka tsinta kai cikiya kuma ka sami shi ka bashi.
Eh, haka ne, amma yanzu ayyana Allah sun yi karanci, da akwai su amma kuma sun yi nesa da mu sosai.
Yanzu misali in ka ɗauki fasinja a cikin adaidaita sahun ka ya manta da kuɗi naira 100,000, za ka iya cikiya har ka maida masa da shi?
Eh ƙwarai, insha Allah zan iya cigiya har mai damar da shi, saboda akwai wanda ya manta wayarsa a cikin nan ta kai ta 60,000. Da ni da mai leman nan muka yi tattaki tun daga wani gari ana cewar Kadage, shi kuma a Badawa yake, muka kai mar. A zatona zai iya min ihsani kamar yaban 500 ko 1,000, amma ya ɗau 200 ya ban. To daman wannan abu na yi shi ne don Allah, ba don abin da zai ban ba, saboda abu in ba naka ba ne ba zai amfana, ko da ya amfanar da kai to ba zai ɗau wani tsawon lokaci ba, zai wuce. Daidai da 200 nan da ya ban ta fiye mun 1,000 da zai ban, ko kuma kuɗin wayar a ce in sai da ita wannan 200 nan.
To idan muka yi la'akari da lokacin da ya manta da waya a cikin adaidaita sahun ka, shin ya kai shekaru nawa?
Ai ko wata 2 ma bai ba.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu. Ku kasance da mu a Izzatu Hausa TV domin samun sauran shirye-shiryenmu. Ni ce taku Hauwa OS Sulaiman, wacce aka fi sani da Jidda Washa.
Ku ci gaba da kallon tashar mu ta Izzatu Hausa TV domin samun nishaɗantarwa, ilmantarwa, gami da faɗakarwa.
Ku ci gaba da kasancewa da mu a Izzatu Hausa TV domin samun shirye-shiryen masu faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa.
Sunana Saminu Ibrahim, wanda kuka fi sani da West. Ku ci gaba da kallon Izzatu Hausa TV domin samun faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa.